Sai an zo kai shi.
Sai an zo kai.
Ko me tsalle mu ce? Sai an zo kan sunna. Ya? Kitabu tayammum. Kitab da zai karantar da mu taimama. Wal qawlul muhit bi usul hadha kitab. Ma ya ce magana da ta kewaye tushen wannan kitab din, wannan littafin na taimama, yashtamilu bil jumlati ala sab'ati abwab. Ma ya ce a dunkule ya shafi abubuwa manya-manya guda bakwai. Abu na fari, bi ma'rifati taharatin da ce hadhihi taharatu bal bihi. Musan tukunna wai wani tsarki ne ita wannan taimama take mai gurbinsa. Sani wani irin tsarki ne tukunna wannan tsarkin na taimama yake tsaya a madadinsa? Shin tsarkin wanka ne ko tsarkin alwala? A yanzu wanka tsarki ne, alwala tsarki ne, ko? To yanzu wannan taimama din wai a madadin me take tsayawa ne? Tana maye gurbin tsarkin alwala ne ko tana maye gurbin tsarkin wanka ne? Wannan shine abu na fari. Mun ji nan? Na biyu, ma'rifatu man tajuzu lahu hadhihi tahara. Sanin tukunna waye ne, kaga ne sai ce man tajuzu. Kun kula? Jaiz ne. Waye ne ya halatta gare shi wannan tsarkin? Amma ya ce jaiz, sai muka ce wannan halatta ba. Na uku, fi ma'rifatu shurutu jawaz hadhihi tahara, sanin sharuɗan da suke inganta ita shi wannan tsarkin. Sharuɗan da ke ba da dama shi wannan tsarkin ya zama ya inganta. Na biyar, fi sifat hadhihi tahara, yaya sifata take? A malikiya ne haka haka zuwa nan, kuma ƙaunin jumhur ne haka zuwa haka. Za mu ji wannan saɓani. Na biyar, fi ma tasna'u bi hadhihi tahara, wai idan ka wannan tsarkin me aka baka daman kai? Shin yadda ka san kayi wanka za ka yi komai, haka kai wannan tsarkin za ka yi dawafi, za ka ɗauki Qur'ani, za ka yi sallah, za ka yi qiyamul layl, za ka yi farilla, za ka yi nafila. Yanzu ina da wankan jina, wanka na kuna da akwai abin da zai ba zan yi ba ba addini. To shi ma wannan tsarkin ne ce ma haka ne ko ba haka ba? Na shida, fi nawaqid taharati, me yake warware shi wannan tsarkin? Yanzu dai mun san wanka abin da yake warware shi ba ko?
Na'am.
Mun san alwala akwai abin da yake warware ta ba? To shi wannan taimakon me yake warware ta? Na bakwai, fil ashiya'u allati hadhihi taharatu shartun fi sihhatiha aw fi istibabiha, abubuwan da shi wannan tsarkin yake zama shar'i wajen ingantuwar su ko kuma baka daman yi da ita. A cikin sharhin Zurqani na Izziya ya ce man kula ce mama Allah madaukin sarki yana tsara addini sai yadda ga dama ne kawai. Wallahi kuma baka isa ka ci haka Allah gyara ba. Allah yadda Allah ya tsara abunsa, ai addini nashi ne. Taimama, ka duba abin da yake ya shafe su daga ƙasa ne, daga fuska sai hannu. Amma taimama ta fi alwalarka da kake wanke gabbai 10 sha wani abu. Taimama ta fi wankanka da kake wanke duka jikinka. Idan ka samu matsalar da kake buƙatar alwala, kana damar kai taimama. Sai ka samu matsalar da kake buƙatar ma kana buƙatar ka yi taimama. In ka samu matsalar da wanka kake buƙata sai ka yi taimama, to ta ɗauki hadda alwalan ma. Ga ta kuma a zahiri kana kallon ta irin. To wannan addinin Allah kenan. Shi yasa Ibn Baz yake cewa wani abin na Allah a ban ahkamu tashri'iyya, idan Allah ya jero hukunci ya jero hukunci sai ce inna Allah azizu, sai ce hakimu. Allah fa gagara ba daule mabuwayi ne cikin abin da yake akwai hikima, ilimin ku ba zai kai ko ina ba. Wani abin za ku gane, wani abin ba za ku gane ba. In annabi ya so ya gaya wani abin mu gane, sai mu gane. In annabi ko bai so ya gaya mana kuma shikenan, Allah ma bai so ya gaya ba, sai a yi ta lalibe, ba za a gane hikimar da take ciki ba, sai dai a ta yi kawai. Ko muna gane ha? Babul awwal fi ma'rifat taharati allati hadhihi taharatu badalun minha. Ma da shi to wai wani tsarki ne shi wannan tsarkin yake zama mamayi a madadinsa? Wani irin tsarki ne wadda taimama take mai gurbinsa? Wani irin tsarki ne? Ittafaqa al-ulama'u, dukkan malamai da ce sun ittifaqi ala anna hadhihi taharatu, cewa ita wannan shi wannan tsarkin na taimama hiya badalun min taharati sughra, yana maye gurbin tsarki ƙarami ne. Wannan Duk duniya kowa ya yarda, ba wanda yake da ja. Idan ba ka da alwala cewa za ka iya kai taimama, a wannan kowa ya yarda. Kowa ya yarda. Alwala ne baka da shi. Ba hadasi ne yake tare da kai na rashin tsarki ba. Mace ba jin ala ɗauki ba, ba jin nifasi ɗauki ba, kai ba janaba ba. Alwala ne baka da shi, lokacin sallah yayi ka nemi ruwa ka rasa. Ka yi taimama? A wannan kowa ya yarda taimama na mai gurbin alwala. Waqtalafu fil kubra.
To.
To amma ya suka saba game da babbar janaba, nifasi, haila, an yi saɓani. Faruya an Umar, an rawaito da Sayyidina Umar wa ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Mas'ud annahuma kana la yarayaniha badala min al-kubra. Su ba su ganin cewa idan ka samu kari babba, ka samu hadasi babba, ka yi taimama ya mai maka gurbi, su ba sa ganin wannan.
Sun daga sahabbai ke.
Wa kana Aliyu wa ghairihi min as-sahabati yarawna anna tayammum yakunu badal min al kubra, amma Sayyidina Aliyu da wasu min as-sahaba suna ganin cewa anna tayammum, cewa ita taimama yakunu badlan min al kubra. Suka ce a yana mai gurbin cewa kuma da kari kuma kana da janaba ya halatta kai taimama, kana da mace jinin al'ada ɗauke ya halatta yi taimama, jinin nifasi ya ɗauke ya halatta yi taimama. Wa bihi qala ammatul fuqaha. Mala sai ce wannan shine abin da kuma da yawa malamai suka faɗa.
Yawwa.
Saboda hadisai da yawa. Kamar misali hadisin ga aya ma ga hadisin manzo Allah ya ga mutum a gefe ce kai me hana kai sallah tare da mai manzo Allah ai na samu Asabar ni janaba.
Da aya.
Ce manzo Allah ya same manzo Allah ce ha inna sa'id fika, to ai gurbi mai tsarki ya ishe ka. Manzo Allah ya ce as-sa'id wudu al-muslim illa yajid ma'a 10 sinin, kaga sai ce wudu al-muslim. An gane? Da kaga nan wannan ya magana akan alwala, wacce kuma magana akan babban kari. Wasababu fi ikhtilafihi, malaci abin da ya jawo saɓani shine al-ihtimal al-warid fi ayat tayammum, abin da ma'ana ihtimal al-warid, abin da yake abin fahimta a cikin ayat tayammum, abin da za mu iya fahimta mu ɗauki mu zaƙulo hukunci a cikin ayat tayammum ya ɗauka, shine abin da ya jawo saɓani.
To. To.
Wa annahu lam tasaha inda al-athar warid bi tayammum junubi, wa annahu shi kuma lam tasihha inda al-athar warid bi tayammum junubi. Wanda suke ganin ba za ka yi taimama dan janaba ba, suka ce duk hadisan da suka zo akan taimama ga mai janaba a wajen su hadisan ba su inganta ba.
Mm. To.
Tun da kaga hadisan ba su inganta ba a wajen su, kaga suna da dama su ce a magana ba magana hadisin wani hadisin wani manzala ya gona can bai mu a wajen hadisan ba su inganta ba.
Kenan.
Amma da ihtimal warid fil ayati fa li anna qawluhu ta'ala, wannan shi hujja ta faɗi.
To.
Hujja ta biyu kuma shi abin da ake ya iya fahimta abin da ya zo cikin faɗin Allah da ke cewa falam tajidu ma'an, idan ba ku samu ruwa ba fatayammu, sai Allah ya ce ku yi taimama. To nan falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba fatayammu, to ku yi taimama. Yahtamilu an yaquda ad-damir alladhi fihi 'ala al-muhdith hadathan asghar faqat.
Tabdi.
Suka ce fatayammamu ɗin nan fa lam tajidu ma'an fatayammamu, lamirin yana komawa ne zuwa ga mai hadasi ƙarami kadai.
Mm.
Wa yahtamilu an ya'uda alaihi ma ma'an, kuma sai a ya zama yana koma kan hadasi babba da hadasi ƙarami.
To.
Ayar ai ta ɗauko magana ne akan hadasi babba da hadasi ƙarami.
Alwala. Mm.
Ai za kuntum ila salati ba faghsilu wujuhakum wa aydiyakum lil marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila ka'bayn.
Yawwa.
Nan mene?
Ƙarami, ƙarami.
Sai ce mi?
Wayan kuntum junuban.
To kaga sai kawai wa in kuntum junuban fatahharu, in kun samu janaba to ku yi tsarki. Fa in lam tajidu ma'an, sai in ba ku samu ruwa ba. Sauran suka ce a ka'idar lamiri
Yawwa.
yana kuma ne ila huwa aqraba minhu. In muka ce ma huwa aqraba minhu, yana kuma zuwa ga wanda yake kusa da shi kenan, me a kusa?
Kan wanka kenan wani.
Janaba ba?
Sosai.
Bai gudun junuban ne.
Eh.
Mun kuma yadda cewa duk lokacin da ka samu tsarkin janaba a addinin musulunci to alwala ma tana cikin.
Tana sosai. Kenan.
To suka ce ba shi alwala da wankan tashi ciki. Wani suka ce a ba haka ayar take ba. Suka ce ayar da take shine akwai taqdirat, akwai taqdim wa ta'khir.
To.
Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu. Wa in kuntum junuban fatahharu.
Masha Allah.
Wa in kuntum marda wa ala safarin aw ja'a ahadun minkum aw lamastum falam tajidu ma'an Fatayammamu.
Mhm. Kai.
Malamin ka tafi karatun ba? Suka ce wannan ayar, wannan bayan, idan kun zo alwala babu ruwa kaza kaza, fatayammamu din dan uwan wani ne.
Ta.
Wai kuntum junuban din yana gaba.
Yana gaba.
Eh?
Hukuncin junuban ɗin faɗa haru.
Eh, ya faɗa hauri shi, barakallahu fikum. To shine fahimtar su. Mun fahimta? To shine yake cewa wa yatamil an yahuda alaihim lakin man kanat al mulamasati inda fi ayatil jima'.
Ta.
Wanda yake ganin shafa a wajensa a cikin ayar ya wula mastu misali.
Aw lamastum. Aw lamastum.
Wanda yake ganin shafa a wajensa ayar jima'i ake nufi, fal azhar, abin da yafi bayyana shi a wajensa annahu aydun alayhi ma ma'a.
Mhm.
To ai ayar tana abin da lamiri na kuma kan su ne gaba ɗaya, wanda shi a wajensa a cikin ayar jima'i ake nufi.
Ta. Mm.
Aula mastumun nisa kin au jama'atumun nisa, ai dole ma ai da kai me haka Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw
Mm. جاء أحد.
lamastumun nisaa
أو جاء
aw ja'a minkum al-gha'id kai aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an. Sai ce ne yanzu taimama ta zo a jikin saduwa ko a jikin saduwa ba?
Cikin sa.
In dai taimama ta zo a jikin saduwa, to ana nufin in ka sami me ka samu?
Janaba.
To me ya bambanta wannan janaban na saduwa da mace da wancan janaban ta da aka ce ba ita ake magana akai ba?
Gaskiya.
Me bambanta aula mastum nisa dai saduwa ne da kuma wa in kuntum junuban ta baya? Me bambanta?
Babu.
Ba gane mana ne? Yawa aula muslim aula jama'atu nisa ne.
Mm.
Duk lokacin da mutum ya sadu da mace, me yake tare da shi yanzu?
Janaba.
To me bambanta shi da wancan wa in kuntum junuban din da suka ce akwai takariri a wajen, suka ce ba a yarda ba? Ai abu ɗaya ne. Shi yasa malai ya ce wanda suka yarda da cewa aula auja la mastu nisa jama'atu nisa ne, in duka sadu da mace ka samu jaraba, to da haka da wannan jama'atu nisa da wancan junuban din duk aikin ɗaya ne, tunda kuma wancan junuban ya shiga, to a bayan ma ta shiga.
Ta.
Malai yake cewa wa man kanat mulamasati inda hiya lamsu bil yadi.
Ta.
Amma wanda su a wajen suna ga a'a, aula mastu nisa ba wai saduwa ake ba, shafa da hannu ne. Ai na shafa mata ta kan fito. Hannu yake nufi misali, amma da ke ce hannu, in dai da hannu ake nufi ba saduwa ba ne, a ni kaulu aula mastum nisa fal azara annahu inna ma ya'udu ad-damir indahu al muhdis hadathan asghar faqat.
Mm. Eh, gaskiya.
Suka ce to su a wajen su in dai aula mastum nisa a maganar taɓa mace da hannu ake nufi, to wannan lamiri yana koma zuwa ga kan alwala ne kadai. Sai ka ɗauko wancan takrir na wanda sai ka sa a wajen, sai ka ce wa in kuntu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. An gani?
Mm.
Wa in kuntum junuban fatahharu, wanka za ku yi.
Mhm.
Wa in kuntum marda aw ala safarin, idan ba ku da lafiya ko kuma kuna halin bulaguro, aw la mustum nisa, ko kuma kun shafi mace, aw ja'a minkum al-gha'id kai, ko ɗayan ku ya zo daga bayan gari, aw la mustum nisa, ko kuma ya shafi mace, fatayammamu.
أو جاء أحد. Mm.
Yanzu duka wannan abun da muka lissafa, in kuntum marda, baka da lafiya, ai ba jaraba ba ne.
Mm.
Aw ala safari, kana halin bulaguro, ai mashakka ne na ƙarancin ruwa.
Mm.
To za ka ce saboda ƙarancin ruwa kar waye yake musamman wancan lokacin da ake fama da sahara.
Mm.
Aw ja ahadun minkum bil ghaidi, ya zo daga bayan gari, har sai ƙarami ko babba?
Ƙarami.
To suka ce tun da ɗaya, biyu, uku na duka hadasi ƙanana ne, sai ka ce aula mustum nisa, shi ma dan uwansu ne, tunda ai an ce au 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 la mustum bil yadi.
Eh, yawwa, allamsu bil yadi. Eh.
Wancan uku hadasai ƙanana ne, shi me yasa zaka cire shi a cikin shi babba ne? A ba tare suke ba?
Mm.
Sai su ɗaya ne. Tunda siyaƙin su ɗaya ne kenan martaba su ɗaya ne. Tunda martaba su ɗaya ne kenan abin da yake kan ga'idu, yake kan tafiya, yake kan mara, shi ne akan aula musu tumi.
Mm.
Sai sa malamai suka ce a malikiya suka ce a ba jima'i ake nufi ba. Jima'i an gama magana shi abu a baya wa kuntum junuban.
To.
Wannan na magana kan shafa da hannu ne. Da wannan malikiya suka koji cewa duk wanda ya matarsa ya ji daɗi to Allah ta kan.
To.
Tunda Allah ya ce ta yamma mu aiki.
Aw lamastum. Mm.
Yanzu mun gane magana su malaisa. Allah ya sa mana dacewa. Wa in kana damiru wa in kanat ad-dama'ir, malai ce duk da ma kuma fa lamirai inna ma yahmal abadan auduha ala aqrab mazkuri, har abada kullun lamiri kaidarsa Ana maida shi ila ma huwa aqrabu min wannan shi kayan lamiri ba.
Yawwa.
Illa an yuqaddira fil ayati taqdiman aw ta'khiran, sai idan ayat za mu ci to akwai taqdim wa ta'khir, kamar na zo ba misali, hatta ya kuna taqdiru haka za, kamar misali sai a ci taqdir to ga yadda yake. Amma a lamiri idan aka samu alfasul, aka samu wani abin da zai iya nuna cewa lamirin yana koma ila ma huwa aqrabu min, aka samu alfasul, a lamiri na koma ila ma huwa aqrabu min, yana faruwa ai ba, kaman ayar Fir'auna ba, da Allah yake cewa inda Allah yake magana akan wahama abin nan.
نعم، وقارون وفرعون وهامان.
Yawa.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين أخذنا بذنب.
Musa bil bayyinati. Sabiqin fa kullun akhadna bi dhanbi, sai ya ce fa minhum
نعم.
lai ka gani ba yanzu ba wanda yake kusa kusa aka fara ambata ba.
Mm.
Wannan siyaki ne da siyaki da siyaki ne ya zo, shi yasa yanzu lamirin ya koma ila ma aba da minhum. An gane wannan?
Mm.
To ana iya samun wannan takdirat idan aka samu at-tartib, jerantawa a babin siyaki. To aka tashi ba da amsa, ai jerantawa zai ɗauko daga na farko ne.
Mm.
Wannan tartibi ne. To a wani lokaci ma aka iya samun takdiri, wani abu ya zo ya faru sai lamiri ya kuma ya dama wa abu da minu, kamar aka samu canjin dama'ir misali.
نعم، kamar الله ورسوله.
Canjin dama'ir. A haƙu an yi ruduhu, barakallahu, ka gani canjin dama'ir. Kamar kana magana sai ka ce Abubakar da Zainab ka zo ofis ka same ni. An samu canjin ne dama'ir ba?
Kake nufi?
Yawwa, kaga yanzu ina ce Abubakar da Zainab ka zo ofis ka same ni. Yanzu wa nake nufi zo?
Su biyu.
A Abubakar, Zainab, ka zo ofis ka same ni. Yanzu wa nake nufin ya zo?
Ya.
Yanzu lamirin ka zo muzakkar ne ko muannas? Waye muzakkar a ciki? Yanzu wannan fasil da aka samu shi ne cewa yanzu ba wai ina nufin lamirin ba yana kuma zuwa ai Abubakar fa Zainab, waye mazkur na ƙarshe?
Zainab.
To in nace Abubakar, Zainab, zo ofis same ni, wa nake nufi?
Su biyu.
Zainab.
Yau.
In nace mutum ɗaya Abubakar, Zainab, ɗaya zo ofis same ni, na ba tafi ba.
Yau.
Abubakar, Zainab, zo ofis same ni. Abubakar, Zainab, zo ofis same ni. Waye za ta zo? Zainab ce za ta zo ai. Ita ne ta ƙarshe ai ba? Lamirin kanta zai kuma kasance ni. Amma idan aka samu wani abu cikin dama'ir ne ya canza a martab abin nan matakin, ana magana akan muzakkar ko muannas, sai ka koma kai magana da dama'ir na muzakkar ko damiri na muannas, yanzu a gane cewa da muannas ake magana ko da muzakkar ake magana.
Mm.
An gane wannan? Wani lokaci za ga Ubangiji ya haɗa abubuwa muzakkarat da mu'annasat, amma sai ya dawo lamiri yana kuma kan mu'annasat ko lamiri yana kuma kan muzakkarat.
Mm.
Mun gane? Wani lokaci Allah ya kan yi magana akan wani abu ya ɗauka shi jami'i, sai kuma kan mufradi, sai ga lamirin ya tafi da mufradi. Misali, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu wasi'a kursiyyuhu samawati, jami'i ko mufrad, wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma.
Suna. Jami'i. حفظهما.
Kaga sai wala ya'uduhu, lamina kuma kan Allah ba, sai ce hifzuhuma as-sama'u wal ard.
Yau. السماوات والأرض.
Kaga amma can jam'i ne, nan kuma mufradi ne, amma sai kawo musu alif da tasniya. Wani lokaci Ubangiji yana iya canza lamirin abu, yana magana akan muzakkar abin nan jam'i jam'i, sai kuma kan mufradi, sai kuma lamirin ya kare a haka.
Mm.
Irin wannan tafsilat din sukan iya faruwa. To malai ce yanzu wannan kaddara shi sai ka ce ya ayyuhal ladina amanu, asalin ayar kenan wai, amma sai yanzu a kaddara wani abu, ayar akwai abu da aka shafe.
Mm.
Ya kun da kuka imani, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah, sai ka ce to aw jaa ahadun minkum min al-ghaib, yadda ayar take nan.
Mhm. Ah. Eh.
Idan kun tashi za ku yi sallah, baka da gaba ayar sai ƙarami ne. Aw jaa ahadun minkum min al-ghaib, ko ɗayan ku ya zo daga bayan gari, aw lamastumun nisaa, ko ka shafa taɓa mace da hannunka, har sai ƙarami ba, faghsilu wujuhakum.
Mhm. Mm.
To a lokuta kai tunda ku tashi za ku yi sallah, ko tashi za ku yi sallah ba ku da alwala, ko kuma ka yi bayan gari ta kare, ko kuma ka taɓa mace ta kare, to abin da za ka yi, wanke hannunka, wanke fuskokinku da hannayenku idan marafiq zuwa wuyoyin hannu, wagsilu wamsahu bi ru'usikum, wanke kawunan ku, shafi kawunan ku, wa arjulakum ila ka'bayn, da kafafuwan ku zuwa idanuwan sawu.
Eh, na. Eh.
Sai ka ci tukunna wa in kuntum junuban, amma fa in kuna da janaba to fa taharu, shi ku yi wanka.
Mhm.
Wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko kuna halin bulaguro, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama a waje mai tsarki.
Yayi.
Wannan suka ce shine takdir na ayar. Kaga nan sun ware, kaga abin nan sugura daban, kubura daban. To suka ce sugura kadai zaka wa taimama, kubura wanka zaka yi.
To.
Shi yasa wasu daga cikin sahabbai wanda suke da wannan hukuncin sai suka ce idan mutum yana da janaba ya rasa ruwa, aka ce musu idan mutum yana da janaba kuma ya rasa ruwa ya zai yi? Suka ce inda ya rasa ruwa ibada ta fada kan shi.
Yayi.
Yana da janaba babu ruwa da zai yi wanka, ya zai yi? A ai ba zai ibada ba ne. Aka ce ba zai yi, a to ai shi su ake sai wanka ai. Ai sun ce a baya ba sun ce hadisan a wajen su duk ba su inganta ba. Abin da yake cikin ayar kuma la masu jama'atun ne ba. Suka ce kawai fa abin da ake wa taimama fa a subura ne, hadasi ƙarami. In dai babba ne dole sai dai kai wanka. Dan Abbas bai yadda idan wai ka samu hadasi wai saboda sanyi ka ce za ka wuce, bai yarda shi dole sai ka wanka. Yace muka buɗe ƙofa ga mutane irin haka za a zo a waye gari ba ma wani abin kirki bai ce ko za mu taimama. Ba shi da muke experience. Mutum zai yi mafarki ba a lokacin zafi ya kwana a waje yana fifita, amma sai ya mafarki sai tashi kima da masallaci sallah.
A'udhu billahi.
Wallahi azim haka mutane ke mun tambaya. Malam wallahi na tashi sai kuma garin da na san dai zafi ake amma garin ya dan saki kaɗan, amma kuma malam wallahi ruwan ne ba na so ya taɓa jikina, sai na saba in zan yi wanka ya ɗumama ruwa. Wallahi malam ya taimaka ni masallaci sallah. Wani wuri ne dan Allah. Wa mithlu hadha laysa yanbaghi an yusawi ilayhi illa bi malai amma irin wannan kaddarawar, irin wannan takdir din bai yiwuwa a tafi zuwa gare shi a ce akwai wani takdim da ta'khir a wani abu takdirat a baya, sai an samu dalili daga manzon Allah. Fa inna taqdim wa ta'khir majaz, saboda shi abin da kai taqdim ka ɗauko na baya kawo shi gaba, na gaba kai shi baya, bai yiwuwa ya zama abu da za a yi hukunci da shi a shari'a sai saboda yana iya ihtimal na sawab, yana ihtimal na khata. Duk majazi haka ne.
Haka ne.
Majaz ya tamilu sawab ya tamilu khata ba. Haqiqa shi ya tamilu sawab kadai yayi. To ya abin da yana iya ihtimalin na sawab da khata kuma ka ce za hukunta za hukunta Allah shi. Wa hamlu kalamu al haqiqati aula min hamli al majaz.
Sosai ma.
Malai ce mu dinga ɗaukan magana kullum akan haƙiƙaninta. Haqiqatul urufiyya, haqiqatul shar'iyya, haqiqatul lugawiyya. Kullum muna faɗa haqiqatul lugawiyya, haqiqatul shar'iyya, haqiqatul urufiyya. Ka dinga ɗaukan magana a haka yafi min hamlu al majaz. Ka dinga ɗaukan ta akan majazi. Saboda majazin nan kana nufin ba zai iya yiwuwa fa abin ba daidai ba ne. Wa qad yazunnu anna fil ayati shay'an yaqtadi taqdiman aw ta'khiran.
Ta.
Zai iya yiwuwa kuma mai zata wani mai tsammani cewa a cikin ayar akwai taqdim ta'khir, zai iya yiwuwa. Wa huwa anna hamluha ala tartibiha yujibu ala al-marad. Malaci idan ka ɗauki ayar akan wannan tartibin da ta zo a Qur'ani zai wajabtar maka cewa annal marad, cewa rashin lafiya, wasafaru da bulaguro hadasani su ma da su ayi mana.
Haka ne. A wata adu.
Eh ma da aka ce a waje ahadun minkum min al-ghaidi a wayin kuntum marda aw ala safarin.
In kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum.
Kaga sai ya to in dai har kace a waje ahadun min al-ghaidi aw la mastu sa wannan hadasai ne, to ai kana nufin kenan ban kace dukan su da martaba su ɗaya, kana nufin fa bulaguro ma hadasi ne.
Sosai ma. Sosai.
Ai mana.
Haka ne.
Rashin lafiya ma hadasi ne. Mana sai yake cewa to kaga ai ba haka ba ne, lakin sai dai hada la yahtaji ilai idza quddirat. Malaci wannan ba a buƙatar sa idan an kaddara aure ke wajen hahuna ma da ruwa. Za mu runa iskal ɗin nan idan muka ɗauki abin haka au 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 ne a tsakani. In muka ɗauki awa a tsakani za mu ce ina ai dukkan su da bulaguro da jinya da bayan gari da taɓa mace da hadasi ne. Malaci ka ɗauki abin a aure zaka samu wannan matsalar. Amma in ka ɗauki aure ke a matsayin wauni wani idza kuntum ila salati aw yawa waja'a yawa to waje wala masu misali
إذا كنتم إلى الصلاة وجاء أحد منكم من الغائط ولامستم النساء.
Na.
aw din ka cire shi, aw wani tafi ne, ko yayi bayan gari, ko yana tafiya, ko yayi kaza, ko din Kaga kamar yana daidaita matsayin su ba, sai ka kawo wawu, sai ka ce au me farkon aya?
Eh. Ya yi bulaguro. Wa in kuntum marda wa ala wa ja'a
Wa in kuntum marda wa ala safari wa ja'a ahadun minkum min al-ghaib wa la muslimun nisaa to fa tayammamu.
Kenan.
Eh, to kaga wannan aka fice, barakallahu fik, ba takir bace. Malai ce to in muka ɗauki haka sai hankalin mu ya kwanta. Sai mu ce to yanzu kaga ana nufin kenan mutum ne mara lafiya yana halin bulaguro ya tara da matarsa, da haka zai taimama kenan saboda hadisi babba ya same shi. Da haka malai ke cewa wa zalika mawjudun fi kalam al-arab misla qawli sha'ir. Kuma au ta zo a magana amma wawun take nufi a maganar Laraba akwai riwa. Misali gani cewa wa kana sayyanu alla yusarrihuna ama aw yusarrihu biha wa barrat sawhu. Kaga asali baitin wa kana sayyan shine sawa. In balarabe kan yakan kama nan sayyan sawa ce a wajen, ba sayyan din sawa ne. Yana wa kana sawa'un alla yusarrihuna aman aw yusarrihu biha wa barrat sawhu.
Wa yusar.
Eh, wa yusarrihu ne. Ku ji baitin asalin sa wa kana sawa'un ne an la yusarrihuna aman wa yusarrihu biha wa barrat sawhu. Wannan shi ne baitin. To amma sayyan sawa ne a larabci. An gane? Kamar yadda muna da shi kace is al bani isra'ila, ce sal bani isra'ila. Eh, sal is al ne. To sayyan a nan sawa ne. An gane? An gane?
Na'am.
Shi wannan baitin ya faɗe shi ne wai yana nufin duk wanda yake so ya je makarantar Al-Hasan al-Basri kuma ka Ibn Sirin, asalin baitin akan haka ne, akan majalisin Hassan al-Basri ne da Ibn Sirin. Wasu ya ce kai ya ka waye gari suna ga kirka, sai wani ya ce to mu ne idan muka tashi mun yi nan Hassan al-Basri, wasu ce to mu kuma mun yi nan Ibn Sirin. An gane? To shine shi sai yake baiti yake cewa wa kana sawa'u, to ai ɗaya ne. Al-Hasan al-Basri shakundum ne, Ibn Sirin shakundum ne. Wanda ya je wajen Hassan al-Basri bai yi baya akan wanda ya je wajen Ibn Sirin ba.
Sosai.
Wanda ya je Ibn Sirin bai samu takasiri akan wanda ya je Hassan al-Basri ba. Kowa in ka je hannunsa abin da ka je wajen shi zaka koyo, to shakundum ne. Kenan wanda ya zo wancan majalisin da wanda ya zo wannan majalisin to dukkan su kullum ma sawa'u. Ba ya zaga kuma majalisin za a ce a haba wanda ya je wajen wani karatu ai sai ya fi kwasa ilimi akan wajen wani, ina ma za ka haɗa?
Sosai ma.
To wannan ba sawa ba ne, ai ba da ba ne. To amma akwai wanda in ka je wajen wannan, ka je wajen wannan 50-50, abin da ya kwaso ana shi ne kwaso ana.
Na'am.
To shi sa shi mawaƙin sai yake ce a to ai ɗaya ne. Wanda ya yi kiwon tumakai da awakai ko kuma ya yi kiwon su kafafuwansu suka yi ƙura. An gane? A wajen da akwai ƙura. Abin da yake nufi shine duk tumakin da ya yi nan, duk dabbobi na ama, duk tumakan da suka yi nan, sahara ne, ƙura za su yi ba?
Haka ne.
Dole suka dawo da yammaci daga kiwo za ka ga sun yi me? To wanda suka gabas ba. In suka dawo su ma za ka ga sun yi me?
Kura za su.
To yanzu wannan ƙura ta wannan ƙura ne? To yana gaya maka cewa abin da za ka ji wanda ya je wajen Hassan Basri abin da zai kwaso da wanda ya yi sai abin da zai kwaso duk ɗaya ne. To amma sai bai kira sunan malaman ba saboda ihtiram. Ya ce wa kana sawa'un Ibn Sirin ma Hassan Basri, ai kaga yayi rashin ladabi ga malamai. To amma a majalisi ɗaya ne, a masallaci duka suna masallaci ɗaya ne. Wancan ga majalisin sa, wannan ga majalisin sa. Sai zama har ɗalibai suna ɗan yin jefa jefan magana, ka san ɗalibai. Suna ɗan yin habaici habaici. To shi wannan sai dai bai rigima ya ce a duk wanda ya je inda ya zo. Idan mutum ya shigo sai a ɗan ce masa nan ne majalisin wani, nan ya kamata ka zo misali. To sai ki ta in dai maganan tumakai ne, duk wanda ya kai tumakansa kiwo, eh? Kura za su kwasu, ko ma ina suke to kura za su yi. Da haka kenan yana nufin kar a rudar da kai, duk inda ka zauna ma ilimin shi za ilimin za ka kwasa, kuma kowa sha kundum ne. Mun gane ma'anar baitin? Misali har ma malamai suna cewa akwai misali da Allah ke cewa wala tu'i athiman aw wala tu'i minhum athiman, akwai minhum ko wala tu'i minhum athiman aw, suka ce idan ka ce kada ka yi biyayya ga mai sabo a cikin su ko mai saba wa Allah, akwai takira yi kenan, ko dai ka bi mai sabo Allah ko kuma mai kafira yi.
Kafu.
Suka ce a ba haka ba ne ayar. Asan ayar yawwa wala tu'i minhum athiman wa kafura ne, kada ka yi biyayya ma wani a cikin su mai sabo kuma, an gani, kuma kafiri. Au din waw ne.
Kamar wala tuɗil kafirin wal munafiqin.
Yawwa, wa munafiqun. A wal munafiqun ga ba au bace ai.
Yawwa.
Ba zuwa da sunan wawun. To inda yanzu Allah ya ce awul munafiqina nufin wawun ce a wajen. Yanzu mun gane? To shine ma da yake yanzu wannan au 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 da ke cikin wannan ayar wawun ce. Fa innahu inna ma yuqalu. Ai cewa sayyanu zaidun wa amru. Ana cewa sawa'un ne. Sawa'un zaidun amru duk ɗaya ne. Ko dai ka je wajen zaidu ko dai ka je wajen amru duk ɗaya ne. Wa hadha huwa ahad al-asbab allati awjabat al-khilaf fi hadhihi al-mas'ala. Ma da wannan audin da malaman lafi suka fahimce ta da wannan ma'anin ta wannan baitin waƙan mawaƙin, wallahi na daga cikin abin da ya ƙara kawo saɓani cikin matsala. Ammar tiya fil athari. Malai ce ammar tiyabun fil athari lati warada fi hadha al-ma'ana fa bayyinu mimma qad al-Bukhari Muslim. Malai ce amma kuma dan kaikaikai abin kaikayawa, dan irtiyab, dan saɓani da aka samu, abin da ke kai zuciya game da asar da suka zo game da wannan ma'anar. Fa bayyana mimma kharajahu al-Bukhari Muslim. Malai ce fi hadha al-ma'ana fa bayyinu, ai abu ne a fili. Shi wannan dan abin da yake so sa zuciya din, abin da za ka kokwanto game da su wayannan hadisan da suke cewa su ba sai da su, malai ai wani abu ne a fili, ai ga abin da zai bayyana maka hadisin Bukhari da Muslim. Me wani me zai mace maka wannan kaikayin da yake zuciyarka in ma suna ga hadisan can ba su inganta ba? Anna rajulan ata Umar fa qala, wani mutum ya zo Sayyidina Umar sai yake cewa ajnabtu falam ajid ma. Sai Sayyidina Umar, na samu jaraba ko ban samu ruwa ba. Fa qala la tusalli. Umar sai ce shikenan, babu sallah akan ka, kar kai sallah. Ba ga za a yi sai da ka samu ruwa, dan da ka samu ruwa kai wanka, to lokacin ne sallah ta hau kanka. Shi a hujjar Sayyidina Umar kaga kenan hadasi babba ba a masa taimama.
Zai rama take.
In ka samu ruwa kai wanka, wai kutu jurban faktasilu.
Kawai fa
Idan babu ruwa babu ibada a kanka.
Gaskiya.
Fa qala amma eh ba za ka rama ba, ta ba ta kanka ai.
Za ka rama ne kenan. Za ka rama ne.
Lokacin sallar ba ta kanka ai.
Ta wuce kawai.
Idan aka mutum anesthesia, aka mutum alluran anesthesia, hankali shi zama ya baya jikinsa. Aka yi azhar, aka yi asar, aka yi magriba, aka yi isha, duka yana kan anesthesia. A lokacin da yake kan anesthesia, a sallar tana kan shi?
La.
Ba ta kan shi ba? Saboda laisa mukallaf ba. Kaya wannan saboda bai da hankali. Suka ce wannan shi wankan shi ne abin da zai baka dama kai sallar, to Allah bai baka ruwan ba, da aka rashin ruwan da Allah ya baka ya ɗauke maka.
Na.
Ba za ka rama ba kuma. Saboda lokacin da sallar ta shigo, kai a lokacin baka da tsarki, tsarki kuma daga cikin abin da yake sharuɗan ita sallar. Kuma ruwan da zaka yi tsarki da shi kuma baka da shi. Ibada ce ba ta kanka.
Amma
Allura da ake za a yi tiyata.
ita ba da sanin mutum aka yi ta.
Da sanin mutum aka yi masa.
To malam, ta yaya kuma da saninsa kuma?
Kamar ya?
Ce ta aure shi.
Allurar? A'a, yanzu misali.
Ai ba kamar suma ba ne wanda ba da sanin ka suma ba.
Eh,
Ba kamar hauka ba ne wanda ba da sanin ka, ba da sanin ranka.
To za a yi mata.
Ka zama hauka.
Taklifa ake kawai, ba maganar sanin ga rashin, kawai taklifanci ake ba. Taklifanci inda yana kanka akwai ibada. Ka daga lokacin da taklifanci ya bar kanka, babu ibada a kanka. Kowane irin hanya kuma yanzu misali da kaina yanzu aka bani tramol 200 guda biyar. 1000 kenan ba? Na watsa.
Na.
Da sanar sha? Ka yarda? Hadisi mu'allaq a cikin Sahih Bukhari. Magana Ibn Sirin, magana sa Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud suka ce wa man shariba muskiran, duk mutumin da ya sha kayan maye yayi wani abu na addini, fa tsallaka imra'atu, daga shi shayi ya saki matarsa, a kitabun nikah suka ce fa inna alaysa mutallaka bar saku ba.
Ta.
Daga shi sha amma ba amma daga shi shayi kuma ya saki, amma suka ce ba saboda me yasa?
Sosai ma.
Fa innahu laysa amma da sanin shi shayi.
Mukallaf.
Ko sallah ma kenan ba ta kai.
Waye?
Wanda ya sha kayan maye.
A'a.
Ramakon sallah kenan kake nufi.
Yanzu wannan ana maganan kai gana maganan ramakon sallah kake yi?
Eh, misali ya
Eh, yawwa.
Wanda kuma ta
sha maye kafin la'asar ta shiga.
Yawwa. Eh.
Kaga lokacin sallar la'asar bai shigo ba.
Eh.
Sai la'asar har ta fita lokacinta kuma yana cikin maye.
Barakallahu. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To kenan sallar ba ta kan shi.
Ba zai yi ba. Ko ya Allah ba zai karɓa ba. Inna salata.